A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin watan ƙura, ko a ce iska wadda take tare da ƙura. Iska wadda misali wani lokacin ko hadari ya taso, ko kuma haka nan Allah a cikin ƙudurarsa kawai ka ga ya tado da iska da ƙura ta taho, to irin wannan iskar muke yin magana. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na 3, shafi na 859, yake cewa ita ƙura tana da fassarori da dama, amma ga abin da jagora na kowa da kowa shine Muhammadu bin Sirina ya faɗa a cikin littafinsa. Ya ce ita ƙura, watan iska mai ƙura, tana nuna cewa wata ɓanna ce daga cikin zance ko aiki wanda zai zamanto a cikin shi akwai alkhairi akwai sharri. Idan ya kasance mutum mai zantuttuka ne wanda ba su da kyau, har su wannan jagororin suka kawo aya suka ce fa ja'alnahu haba'an mansura, za mu sanya ayyukan bayi wanda suke ba su bi Allah ba, ko kuma maganganun bayi wanda ba su bi Allah ba, za a zamanto da kasan iska ce wadda take ɗaiɗaita abubuwa. Da ka fassarar mafarkin iska yana da yawa, amma Jabir Magarbi cewa ya duk wanda ya ga iska, idan iskar ja ce, lallai akwai husuma da fitina da za ta faru, kuma akwai ɓarar da jini da yawa ko zubar da jini da yawa a wannan gurin da aka iskar ta taso. Amma idan ya zamanto mai ruwan toka ce, rashin lafiya za yi. Idan baƙa ce, haƙiƙa akwai baƙin ciki da masifa da zai faru. Amma idan fara ce, akwai ɗaukaka, akwai jin sauƙi a cikin wanda suka yi wannan mafarkin iska ɗin. Wallahu a'lam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.